Ya halatta matar aure ta ƙara gashi? Baya halatta matar aure ta ƙara gashi. Me za ta yi da shi? In an auro ki baki da gashi, kin ga wani abin ya kalla ba gashi. To me kuma bayan aure, me kuma wace kwalliya kuma za a yi? So ƙarin gashi bai halatta ba. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wacce ta ƙara gashi. La'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya tsine ma wacce ta ƙara gashi da wacce ta ƙara mata, duk tsinannu ne. Saboda canza halitta Allah ne. Allah ya yi wata da gashi, ya yi wata babu gashi. Mai gashi ta kwalliya da gashinta, mara gashi ta kwalliya da abin da Allah ya sauke mata. To amma in ba gashi ba ne ba fa, tunda ya ce gashi, kenan ulu da ake samu mu siyo irin su mara, zaren mara, ai iyayenmu sukan sa mu siyo zaren mara muna yara, su suna yin kitso da shi ko ana nannaɗe gashi. Kuma ana sa mu siyo robar kitso, ko robar kitso da zaren kitso. To in zare ne da mara da ulu babu komai, amma in dai gashi ne, sawa'un gashin nan nata ne, sawa'un gashin nan na wata ne, in nata ne aka sake mayarwa, ko kuma a'a na wata ne, kaga na wata ma ya fi hatsari. Sannan na uku kuma ko na wata dabba ne. Waɗannan uku, da gashinta da gashin wata da na dabba, malamai sun yi ittifaki akan su ne annabi ya tsinewa. Amma idan roba ce fa ko zare, ko da zare da roban nan suna kama da gashi, ai ba gashi ba ne, sun zama roba. Shi kuma annabi ta yi gashi, nan kuma ba gashi ba ne. To kaga tsinuwar bata hau kan wacce ta sa zare da roba da ulu ba. To da kan kika yi kwalliya da ulu ko kika yi kwalliya da zare ko da roba, ko da ko yayi kama da zare da roba, to tsinuwar bata hau kanki ba, tunda annabi ya ce. Sannan kuma ya zama ba mannawa kika yi a jikin gashin ki ba, hula kika yi da shi ka dora haka, sai zama wasalu, ba a samu wasalu ba, a samu sha'aru ba. Tunda babu wasalu babu sha'aru, kin ga babu tsinuwa kenan ko? So dole a wacce za a tsine ma sai ta zama gashi ne abin, sannan kuma ya zama kulla shi ta yi a jikin nata ko dasa mata shi aka yi haka. Amma idan ba gashi ba ne, sannan kuma ba manna shi aka yi a jikin wancan ba, a'a hula aka yi da shi aka sa hular ta kwalliya, in ga wannan tsinuwar ba ta hau kanki ba. Saboda haka idan ba gashi ba ne, ba a yi wasalu ba, ba a sa gashi ba, babu tsinuwa. Amma an samu wasalu an samu gashi, to tsinuwa ta tabbata. Za wajadat illa sabata al-hukm, wa idan tafat illa intafa al-hukm. Al-hukm yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Saboda haka abin da annabi ya tsine wa shine wasalu da sha'ru. In an samu wasalu da sha'ru, tsinuwa ta tabbata. Idan ba wasalu ba sha'ru, amma aka samu wasalu ba sha'ru fa, ko sha'ru ba wasalu fa, an yi saɓani. Amma ba wasalu ba sha'ru, an yi ittifaki ba tsinuwa. In an samu wasalu da sha'ru, an yi ittifaki akwai tsinuwa. Amma an samu wasalu ba sha'ru, ma'ana wani abin aka sa aka kulla a jikin amma ba gashi ba ne, ko kuma gashin ne amma ba kulla shi aka yi ba, to wannan akwai sabanin malamai. Kenan matsala uku ce: ittifaki in an samu wasalu da sha'aru an tsine wa mace, gashi ne abin sannan kuma ta ɗora shi a jiki, ta ɗaura shi a jikin gashinta, to tsinuwa ta tabbata. Ba gashi ba ne ko bata ɗaura shi a jikinta ba, tsinuwa bata tabbata ba ittifaqan. To sai zama gashi ne amma bata ɗaura ba, ko kuma ta ɗaura ba gashi ba ne, akwai saɓanin malamai. Don an samu saɓani mai ƙarfi a bar abu don a zauna lafiya.